Akwai tambaya ɗaya, amma ta fito daga wajen mutane da dama duba da yanayin da ake ciki. Ma'ana tambayar tasu duka tana dunkulewa ne ta koma kan cewa ana hali na canjin kuɗi da kuma ƙarancin sabon kuɗi a hannun mutane, amma ana samun wasu masu harkar POS da ake ba su za su sa maka sharaɗi duk 1,000 sabuwa sai ka ba su ₦100. Shin me hukuncin wannan ƙarin ɗarin da suke maimakon caji da aka sani na normal, ko dubu kaza za ka cira ga cajin shi? To wannan.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A mu'amala da kuɗi tana daga cikin mu'amalar da shari'a ta sanya tsanani sosai a cikinta saboda gudun fadawa riba, don riba tana da haɗari. Wannan mu'amala, masu POS idan abin da suke yi, idan za a baka, idan za ka bayar da katinka ne ka ce za ka ciri kuɗi a baka sabon kuɗi, iya abin da suke ɗauka inda daga katinka ne na caji suke ba, in suka abin da suka ɗauka na caji ya halatta wannan. Amma idan ka je da kuɗi ka ba su, ka ce su canza maka da sabon kuɗi, to idan suka ɗauki ƙarin ko da kan abin da ka saba caja ne suke caza, wannan ya zama riba, domin ka je canji ne. To in kuma za ka canza kuɗi da kuɗi, dole ya zamanto wato mislan bi misli, daidai wa daida. Amma kaga in ka ba su kati, wannan ba canji kaɗai ba ne, akwai abin nan, hawala ce, juyan bashi ne. Kana bin banki bashi, su ma suna bin banki bashi, sai ka juya bashin naka akan su bashin bankin su. Saboda haka akwai hidima da suka yi maka wannan dan sun caje ka. Ko da irin idan alal misali idan a kowane 10,000 suna cazan ₦100 a tsohon kuɗi, kai a sabon kuɗi saboda sun sha wahala kafin su samu, sun bi layi sun daɗe, sai suka caje ka 150 alal misali ko 200 akan sabon kuɗi, in sabon kuɗi za su baka, to wannan babu riba a ciki, tunda wannan hidima ce wanda suka yi maka na hawala, na transfer, tunda transfer suka yi, kati ka ba su suka yi maka transfer. Amma ka kawo naka tsohon kuɗi ɗin ka ba su, in suka baka sabon kuɗi suka caje ka da wani abu a kai, to wannan riba ce, wannan riba ce tsagwaranta. Saboda haka masu POS ya kamata su guji wannan.
Na'am, Allah ya saka alheri.